Mai girma babban bako, muna yi maka maraba da zuwa wannan shiri namu, wato Bakon Ajinmu. Muna fatan za ka faɗa mana sunanka da takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya da maraba da aka yi min. Ni sunana Aminu Faruk. Ni ɗan cikin garin Kano ne, unguwar Yakasai. Na yi primary school ɗina a nan Yakasai. Daga nan na wuce ne secondary school ɗina a Rumfa College. Bacin na gama Rumfa College, sai na wuce Bayero University. A nan na je na karanci civil engineering. So wannan shine takaitaccen fannin karatu. Bayan na gama nan kuma na zo na fara practicing abin da na koya na shi civil engineering ɗin. To sai ya zama na cewa ina aiki a wani private firm na wani yayana. So nan nake aiki kusan shekara 14 kenan zuwa 15. Sannan abin da na karanta kuma shi nake ainihin practicing, civil engineering nan dai. Duk da shi civil engineering ya kasu wurare da yawa, ba kaso guda ba ne ba. Harkar gine-gine daban take, harkar yin abun nan ɗin dam daban take, harkar yin gada ta kan ta titi da ake yi daban take. Duka kowanne da gurin da ake abun ɗinsa. So shi ne wannan takaitaccen tarihi na. Sannan shi kuma shi abin da ake nufi da shi civil engineering shine ba wani abu ba ne illa me harka ce ta gine-gine da harkar dam da harkar gadoji da tituna da sauransu. Kuma shi civil engineering shine tsohon da ɗan engineering da aka fara yi a duniya, kusan shine na biyu daga wani engineering da ake kira military engineering. Bacin shi sai civil engineering. Su ne ɗin engineering masu tsohon tarihi a duniya. Kuma shine engineering da yake ya shafi komi, ya shafi kowa kuma. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi akan civil engineering. Sai ina fatan wataƙila in ji ɗalibai masu burin zama civil engineer guda nawa ne a cikin ajin nan? Waye zai ɗaga mun hannu ya ce yana so? Kai kaɗai ne kake so? To, ko za ka iya gaya min me dalilin da ya saka kake so ka yi?
Saboda in tsara garina na Kano ya yi kyau, sannan kuma ina so in taimaki al'umma, in jawo su cikin harkokin civil engineering.
Injiniya, kamar yadda yake a al'adance a ƙasar Hausa, an duk yaron da ya taso ana sa shi karatun Kur'ani. Shin an saka ko ba a saka ba? Kuma me ka karanta?
Masha Allah. Alhamdulillah, ni ma na yi makarantar allo. Tun da dama mu cikin Badala da abin da ake farawa kenan. Cikin gari duk wanda ya taso ya sani a cikin garin Kano, garin Kano gari ne da daɗe mai daɗaɗɗen tarihi kan zancen addini. Kuma kowa dama wani kafin ma ka fara zuwa makarantar boko za a fara tafiya da kai makarantar allo. So ni ma na yi makarantar allo. Na faro makarantar allo, na yi ta har sai da ya zama na cewa na gama iya karatun Kur'ani na gaba ɗaya. Sannan kuma daga nan kuma na shiga ina Islamiyya. Kuma sannan har yanzu ina karatuttukan musulunci, ina zuwa Islamiyyar har yanzu, ba daina zuwa ne ba. Tun da shi dama karatu ba a daina shi ko? An ce shi karatu ana fara shi ne tun daga abun nan ɗin me ake cewa, tun daga yarantaka za a ce kenan har zuwa kabari ba a daina koyo.
So shine takaitaccen abin da na yi sannan abin na karatuttuka na addinin Musulunci.
Injiniya, wace sura ce ta fi baka wahala a Ƙur'ani?
To, ni Kur'ani ba zan ce ga wata sura takamaimai ba, sai dai in ce maka wataƙila daga tsakiyar Kur'ani zuwa kayo ƙasa, wataƙila in ce maka kamar daga wajajen Suratul Kahfi ko Isra zuwa ka taho ƙasa, ka taho har zuwa wajajen wace surar zan ce ma ne, in ce ka taho har zuwa wataƙila Suratul Yasin, ta nan wuraren haka wataƙila. Ko zaune nake ina karanta shi, ina ganin kamar gurin ya mun yawa, zan ta karatun, zan ta karatun, sai in karatun kamar baya turawa ko abin da ya kama da irin wannan. Kuma shi dama ka san Kur'ani ai shi dama shi wai ta wai Bahaushe ne ke faɗa wata magana, tun da shi shine mai iya magana, ya ce wa Kur'ani daji ne. Kullum ka shige shi, kullum kullum za ka iya ɓata. Ba ka isa ka shige shi ka ce ka shiga ka fito haka kawai, saboda mu'ujizarsa da Allah ya mar. So wannan shine wannan abun nan.
Injiniya, a malamanka na firamare, wane malamai ne ba za ka taɓa manta da su ba, kuma wane malami ne ka tasirantu da shi?
Now, malamin da na tasirantu da shi shine, ina ji wataƙila zan ce wata malama ce mace a firamare, muna firamare 1 ko 2, wadda ita ta canja min aji daga ajin da nake zuwa ajin kusa da ajinmu. Saboda dalilin shine abokina da muke yawo koyaushe tare, sai aka saka mu ni ina wannan ajin, shi yana wancan ajin. Saboda haka ni kuma so nake kawai zama na cewa muna tafiya tare. To ita wannan malama ita ta saka aka cire daga wancan ajin aka mai da ni wancan ajin. So ina ga wannan malama ita ce malamar da zan ce wataƙila ba taɓa manta ita ba, dan saboda ba na son ya zama na cewa mana rabuwa da wannan abokin nawa, saboda a gida koyaushe tare muke. To da aka zo makaranta kuma sai aka saka mu shi yana wannan ajin, ni ina wancan ajin. To ni kuma sai na ga kawai abin da ya kamata shine a ce kawai muna tare. Saboda haka ita wannan malama ita ce gaskiya malamar na san na tasiranta da ita.
Injiniya, wane darasi ka fi so lokacin da kana firamare?
Na'am. Darasin da na fi so wataƙila zan ce ma ina son darasin social studies. Tunda shi ne ake faɗan labaruka da tarihika haka da sauransu. So wannan kuma ni kuma ina da son jin labarurruka irin wannan da sauransu da karance-karancen labarai da abin da ya kama da wannan.
Injiniya, wace shekara ka fara sakandare, kuma da ka je sakandare science ka karanta ko arts?
Na'am. Na fara sakandare ta, tunda sakandaren ai guda biyu ake yi. Na fara ƙaramar sakandare, wato junior secondary school, a 1993. Na gama ta 1996. 1996 kuma sai na wuce babbar sakandare, wato senior secondary school kenan. Na gama ta ita kuma wannan 1999.
Injiniya, abokananka na sakandare wanne ne har yanzu kuna tare da su?
Na'am, suna nan da yawa abokan, amma babban amini na shine wanda koyaushe muke tare da shi. Ko in yau ba mu yi waya ba, gobe za mu yi waya da shi. Auwal yana nan, yana injiniya, yana nan injiniya ne babba a NTA Kano. So wannan shine ɗaya daga cikin abokan da muka yi sakandare wanda har yanzu muna nan a tare. Mutu ka raba. Allah ya yarda.
Injiniya, a farkon bayani ka gaya mana injiniyanci ya kasu kashi-kashi. Kai a wane ɓangare kake?
Masha Allah, ni ina ɓangaren harkar gine-gine, wato structures kenan. A ɓarin da nake kenan, kuma ɓarin da ake ta bugawa da mu kenan da yardar Allah. Harkar gine-gine.
Injiniya, me yasa ka zaɓi karatun science a secondary school baka zaɓi art ba?
Na'am, saboda ina da burin son in je in yi karanci engineering. To kuma already tunda ina riga ina da guidance, so na san cewa sciences ake yi sannan sai a tafi. A je sai an je an yi physics, an yi chemistry, an yi mathematics tukuna. Sannan za a je a engineering. Saboda su wayannan su ne ginshiƙan subjects ɗin da ake yi. Wanda idan kana da su to shine idan ka tafi jami'a ko ka tafi polytechnic za ka je ka karanci engineering. Wannan shine dalilin da ya saka.
Injiniya, iyayenka ne suka zaɓa maka cewar kai engineering, ko kanka ne ka ce za ka engineering, ko kuma ka nemi wani abu ne a jami'a da baka samu ba sai ka karɓi engineering?
Alhamdulillah, ni dama wannan ra'ayin kaina ne. Mu iyaye kawai sun samu a makaranta, an mana fatan alheri, ana taya mu da addu'a. Amma ni dama burina shine dama engineering, engineering ɗin kuma civil. So ko da na zo ya zama na cewa na samu abin da ake nema na requirement da na tafi jami'a, dama shi na nema, kuma ciki ikon Allah, Allah kuma ya Sauwaƙe min na samu. So shine dalilin, amma ba wai sa ba daga gida aka ce in yi ba, ko kuma wani abun nan ne ma a jami'a aka hana ni ba. A'a, dama burina kenan, kuma sai Allah ya cika min burina. Wannan shine.
Injiniya, muna so ka faɗa mana takaitaccen rayuwarka da kai a jami'a.
Na'am, alhamdulillah. Takaitacciyar rayuwa, rayuwar jami'a dama rayuwa ce mai ɗan tsaho da yawa. Saboda a yanayin lokacin da muka yi jami'a ana ta fama da turkaniyar yajin aiki da sauransu. So za ka ga an kwashi shekaru da yawa a lokacin. Saboda in an faro zai ma wahala a ce an yi session ɗaya na biyu wataƙila ba a tafi yajin aiki ba. Wannan kenan. Sannan na biyu, a zancen da malam yake na zancen ƙungiyoyi da sauransu. Eh, dama wannan ƙungiyoyi mu membobi ne na Muslim Student Society, amma mu namu tamu ƙungiyar dama abin da ake faɗa sunanta MESAN, Muslim Engineering Student Association. Ita MSS gaba ɗaya ta gaba ɗaya ce ta duka musulmi ɗalibai na jami'a. Shi kuma MESAN wannan na engineering ne, to wannan shine, wannan ni memba ne. Amma zancen siyasa da ake yin cewa ni ban yi siyasa ba. Siyasa kawai dai sai dai wataƙila a ce wani aboki ya zo yana ra'ayin wataƙila ya tsaya wani abu kawai shikenan a taya shi. A taya shi kawai shikenan, in Allah ya ba ya sa'a ya ci shikenan a tafi. In ya zo an ga abin da za a iya ba shi shawara ne ya taimaka wa mutane, a ce ƙoƙari ya taimaka ko kuma ya wa addininsa. In kuma wannan bata samu ba to shikenan ya wani kurakuransa, to shikenan ko wannan ya rage nasa, amma dai an ba shi shawara ga abin da ake ganin zai dace. Gashi nan da sauransu. So wannan ina ga shine.
Injiniya, a rayuwarka ta karatu, primary, secondary, jami'a, wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubale ya dama ɗan adam baya rabuwa da ƙalubale. Ko ƙalubale tsakaninka da abokai, ko tsakaninka da malamai, ko ƙalubale tsakaninka da wani abu, ko kuma wataƙila ita kanta rayuwa ita kanta. Ƙalubale an gaggame da ƙalubale musamman a sakandare. Saboda a da jarabawa kai za ka yi jarabawa da kanka, kuma ka ci jarabawa da kanka, ba wanda zai rubuta ma jarabawa. Ko kuma babu wani wanda zai ce ma ga abin da za a yi. Kuma babu wani wanda zai ce ma ga shi ga shi ga yadda za ka yi. Ku za ku tashi da kanku ku tafi ku je ku nemi littattafai wataƙila, ku nemi wanda za su taya ku ku karatu, abin da ba ku iya ba ku nemi wani ya koya muku. Kaga wannan ma wani ƙalubale ne. Sannan kuma da wani ƙalubalen da aka dinga ya dinga faruwa a lokacin, za ku iya ku je ku jarabawa tun da lokacin ana yin jarabawa WAEC, sai a jarabawa wataƙila sai jarabawa ta yi fito, ko kuma in ta fito kawai a ce an riƙe ma wani result ɗinka. Kai ta faman bibiya ko ka jira, ko in ta ɗoro wataƙila wani ma sai ka je ka kuma yin wata abun nan ɗin da sauransu. So za ka ga da akwai irin wannan ƙalubalen, ko kuma ta yiwu sai ku gamu da wani malamin yanzu kawai misali a jami'a ana da malamai. Shi yasa yanzu da zamani ya zo aka fara gwadon jami'o'in gwamnati. Don saboda yanzu ku ɗaliban yanzu ba za ku iya wannan turkaniyar da aka yi a jami'a ba. Kawai wani malamin sai ya zo ya ga shi kawai burinsa shine ya takura muku, ya matsa muku. Abin da ya koya muku daban, abin da zai tambaya a jarabawa daban. Ka saba ka biyo ta wannan titin ta haka ko ta haka shigo ka zo nan Africa TV. To in ya tashi ma tambaya ba zai tambaye ka ta nan ɗin ba, ya ce ta ina ka shigo haka, ta gaban ta gefe, ta bayan masallaci ka shigo ko ta gaban masallaci. Tambayar da zai ma kuma so yake gaya ma cewa wannan ka zo. To amma in ya tashi sai ya tambaye ka ya ce wai sai ya ce maka wai ai yana tsammanin wataƙila ta hanyar Sabon Gari za a iya biyo a taho Africa TV. Ga hanya fa yana gani fa guda ɗaya. Ga hanya ka guda biyu, wannan da wannan, ga ta a fili. To wani irin wannan ma ba abin da ya fi wannan ƙalubale. Dan akwai malamin da ban manta ya taɓa mana wata jarabawa ta mugunta. Tun a ranar da ya rubuta jarabawa da aka kawo ta aka buɗe a aji ana yin ta, wata malamarsa da sauran malaman sai da suka hau shi da faɗa da cewar bai san ma me yake ba. Ko malamin ya yi ƙaurin suna dama a zalunci. Kowa ya san shi a garin nan, ana faɗa sunansa, in na faɗi sunansa za ku san shi. To ire-iren su wannan suna nan da yawa da suka dinga ba wa mutane wahala. Yanzu zamani ne Allah ya kawo, Allah ya ba da sa'a ya zama na cewa wataƙila makarantu sun yawa, ko kuma zamani ya fara tadda su, girma ya fara samun su, ko kuma wataƙila sun ga wani sharrin rayuwa sun fara dainawa. To shi yasa yanzu wataƙila ake karatu lafiya lau. To irin wannan abubuwan ba abin da ya fi wannan ƙalubale. Ko wani malamin haka kawai ka ga ya zo ya saka ka ku je ku gama iya ƙoƙarin ku akan abu. In kun zo sai ce shi ba wannan yake nufi ba, kuma wannan yake so, ko kuma ya ɓata ma aikin naka ma gaba ɗaya ce shi baya buƙata. Akwai ban mantawa akwai wani malami wata rana da aka tafi muka hau mota daga tsohuwar jami'ar Bayero zuwa sabuwa. Wani abokinmu shi mota yake hawa, shi ma ba shi da mota. Ya yi kokawa zai shiga mota, yana shiga sai gan shi sai ya fito. Da ya fito sai ya ce masa sa zauna a wurin, ya zauna. Ya wuce, kaga zai riga shi zuwa kenan, shi yana neman wata motar. Kun san me ya faru da je? Ana zuwa da je sai tara ya shiga aji ya fara lacca. Sako ƙafarsa da zai haka sai ce mai "Get out." Kuma shi ya taimake shi ya sa shi bai shi a cikin mota ya haƙura. To ire-iren wayannan ƙalubalen So abubuwan ba wasu abubuwan ba sai an faɗa ba. Ina ga muku ɗan kaɗan daga cikin ƙanana ƙanana ne wanda za su faɗu.
Injiniya, kana ganin za mu samu ƙalubale a rayuwarmu ta karatu?
Masha Allah, ƙalubale ai ba a fatansa, ko? Aka ce ba a fatan mutum ya wa kansa fatan sharri ya samu a rayuwa, ko? To amma tsintar kanka kake a cikinsa. To in wanda ya samu kansa a ciki sai ya ƙoƙarin ya fata, ya addu'a, ya jajirce, Allah ya hayar da shi. Kuma yanzu karatu na wannan zamanin ai babu ƙalubale ai. Ƙalubalen kusan ya riga ya ƙare ai. Tunda an fito da hanyoyin dabarun cin jarabawa da dabarun makarantu da sauransu, makarantu ga su nan sun yawaita. In yanzu wannan makarantar suna nan ba suna baka maki 1, gobe ko kuma wata makarantar sai ka koma kana samun maki 10. To sai ga ƙalubalen ba ya shi da abu nana. Kuma ai ba za a yi muku fatan cewa a ce wai idan kai na baya ka samu ƙalubale ba, na gaba ka ce shi ma sai ya samu ƙalubale. Ai ba a haka. Wannan shine.
Injiniya, matsayinmu na yara wayanda muka fara karatu yanzu, wane shawarwari za ka ba mu don mu yi karatunmu cikin sauƙi?
Shawarwarin shine, abin da zan ba ku shawara shine ya zama na cewa mutane, ku ɗalibai sababbin tasowa yanzu, mutum ya san me zai karanta. To abin da zai karanta sai san to wane subject ne kuma da su zai amfani, sai ya zama na cewa ya je ya zama na cewa ya yi mastering ɗinsu. Kamar ke wataƙila za a ce wataƙila cewa likita kike so ki zama, ko lawyer ko accountant. To sai mutum ya san wannan fannin wane subject ne za a riƙe su. To sai a riƙe su a yi mastering ɗinsu, ya zama na cewa kin iya su. To ya zama in an zo an yi jarabawa ko an yi nasara a kansu, an wuce abin da ake nema. Wannan shine.
Injiniya, da ka gama jami'a, ka yi hidimar ƙasa, kuma a ina ka yi?
Masha Allah, ni ban je hidimar ƙasa ba. Ni ban yi ta ba saboda shekarun sun riga sun wuce. To ni abin da zan ja muku kunne shine, kun ga yanzu ƙalubalen ku ya ragu sosai, babu ma ƙalubalen. Wataƙila in da kashi 100 ne, yanzu wataƙila bai wuce kashi 20 ya rage ko 30 ba, bai ma kai 30 ba. Saboda yanzu jami'o'in yanzu na farko wataƙila su wayannan ko wayannan malaman da ake shan wahala da su ko sun daina, ko kuma sun tuba sun gane sun daina muguntar, ko kuma ba nan ba ana yin jami'o'i yanzu gashi nan na private, ko kuma ana fita ƙasashen ƙetare a je a yi karatu da sauransu. To zai zama da cewa yanzu ƙalubalen da ya ragu. Kuma in dai mutum ya faro, in ba ana baka samu ta wata matsala ba, za ka kafin ya kai wannan shekarun ya riga ya gama. To ni ina mai baku shawarar cewa da a dage a mai da kai yadda aka taso a hakan nan. Mutum 'yan shekarunsa 'yan kaɗan ya gama jami'a. Tunda yanzu jami'a ma akwai masu gama ta a shekara 21, 21, 22 sai ga an gama jami'a. To a ƙoƙari kuma ya zama da cewa kuna cikin irin wayannan wanda za a ce shekara 21 mutum ya gama jami'a, ta 22 wataƙila je da ƙasa, ta 23 ya fara aiki. Sai ga sanda ya kai shekara 30 shi ya daɗe ma da ƙwarewa aiki.
Injiniya, muna maka godiya da ka amsa gayyatar mu a cikin shirinmu na Baƙon Ajinmu. Sannan kuma tambayoyinmu ba su ƙare ba. Muna roƙon injiniya ko zai ƙara amsa gayyatar mu domin ya amsa mana sauran tambayoyinmu.
Alhamdulillah, ni ma ina muku godiya mai yawa da kuka bani haɗin kai aka yi aka gama cikin fahimta. Kuma insha Allah ƙofa buɗe take, duk sanda kuka sake gayyata ta zan zo in Allah ya yarda. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a, Allah ya yi jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Rabi'atu Saminu Jakada. Gaskiya wannan shirin yana da amfanarwa sosai. Ko dan ni haka gaskiya na amfana sosai. Na ga ilimin ka koyi engineering yana da amfani sosai.
Sunana Khadija Nura na iya. Abin da na fahimta a cikin wannan shiri, gaskiya civic engineering yana da amfani, sana'a ce mai amfani a duniyan nan. Kuma za ka iya yin duk abin da kake so, za ka sami nasarar komai da komai, kuma za ka iya fahimtar abu a cikin shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam wa ba'd. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Na gode masa, muna yaba masa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga manzonmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. A wannan program da ake yi, program ne da yake da gaskiya abu ne abin sha'awa kuma da nishaɗantarwa. Zai nishaɗantar da shi kansa wanda ya zo baƙon, sannan kuma zai nishaɗantar da su kansu ɗalibai.
Kuma sannan abu ne da zai taimaka wa yara da tun daga tasowarsu yanzu zai zama na cewa suna da wani buri a rayuwarsu na me za su je su karanta, wane irin karatu mutum zai yi. Ba kawai a bar mutane ba kawai a sake yaro kawai ya zama na cewa yana ta abun nana, yana ta zuwa makaranta, ya yi firamare ya gama, ya yi sakandare ƙarama, ya zo sakandare babba, bai ma san ma ina zai nufa ba. Bai san ma ina in ya shi yanzu idan ya gama secondary school nan gaba wacce in ya tafi jami'a ko makaranta ta gaba da sakandare me zai ma je ya karanta. To amma da irin wayannan yanzu ana saka musu wasu ra'ayika ne, kamar zai zama na cewa abun koya musu wani abu ake yana shiga, zai zama musu kamar aƙida a zuciyarsu. Sai ya zama na cewa to tun yanzu wani ya fara gano cewa to yanzu kaza ne ma mana, to kaza. Yanzu kamar misali da muke tattauna na kan zancen cewa ai karatu na sana'a, to wani sai fara tunanin to eh haka ne, ai wannan magana ko haka take. So ina ga wannan abun zai taimaka sosai. Kuma shi wannan gida na talabijin sai dai kawai musu addu'a da cewa Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu dama sosai, ya kuma yi musu riƙo da hannunsu, ya kuma tabbatar da alheri, ya kaɗe dukkan wata fitina da matsala, ya kuma ba da sa'a, ya kuma ƙaro mataimaka sosai da zo sai zama na cewa sun zo sun riƙe gidan talabijin ɗin, ya zama na cewa an ci gaba da amfanarsa fiye da yadda ake amfanarsa yanzu. Allah ya kuma ya saka muku da alheri da ake yi wannan ɗawainiya da yara da sauransu, ake kuma ɗawainiya da al'umma gaba ɗaya. Ina fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.